Dawo malamai su dawo su haɗa kansu. Mutane suna cikin wani fitina. To ni yanzu ina fama da 'yan tatsi ne, na ruwana da faɗa da wannan izala. Ga wani ɗan tatsi ne zai reso sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai mata raga-raga. To wannan nashi ai minus ne. To ko ni dan ɗari ko dan ɗari kama ban da lokacin shi ma, bare ma wani ɗan izala dan uwana. Saboda wannan fitinar tafi kowace fitina. Saboda wannan tushen addinin suke so suwa su sassaƙe. Saboda sun haɗa kai da wasu miyagun kiristoci, suna so su sassaƙe addinin. To sai ya zama da cewa kawai ku kun shagala, wanda ku yara ne ya kamata ma in suna yi a hana su ko, to sai ya zama manyan masu ma sun biye musu ma junansu, ana ta wannan martana. Kuma dukkanin wanda ya ce ma wannan ɗan tawaye saboda bai mishi biyayya ba. To saboda haka akwai matsala gaskiya a tafiyan sunna a Najeriya. To yana da kyau a ce mun wuce wannan matakin a yanzu, domin yanzu rubibi ake a samu kafa gwamnati ma, rubibi ake a shiga gwamnati, saboda ba a gyaran barna sai an samu shugabanci. Wannan wa'azozin ma abu ne mai kyau, amma abin da muke so yau a ce izala ta kai shine a ce yau ga izala ta tsaye da gwamna, ta tsaye ta sa shi kuma ya ci zaɓe, kuma wannan gwamnan nata ne. Yau dan majalisa kaza izala ta sa shi ya ci zaɓe, kuma ita ta bashi gudunmawa, ba wai shi da kanshi ya tsaya aka zo aka biya rima aka sha kiɗa ba. A'a, wannan izala yake wakilta a majalisa. Ko kun bayyana abin da kyau? Yau a waye gari wani gwamna, yanzu ba ga Fantami zai tsaya gwamnan jihar Gombe ba. To yanzu wannan ai fage yake sharewa malamai ko cewa kuma ku shigo. Wannan shugabancin asali yana hannun malamai ne, ya shiga hannun yan jari hujja, ƙasa ta lalace. To da za ta koma hannun malamai, a koma gashi sun yi karatun boko, sun yi karatun addini, sun san ilimi na tattalin arziki da economic da abubuwa da duk wa'ancan suke takama da shi sun sani, har ma da dauriya kuma sun san addini. Idan suka samu shugabanci, za su samu gyara ko ba za su samu? To yaushe za mu jira har yanzu, har zuwa yaushe za mu yi ta rigima da junanmu, yayin da mun fahimci ba yadda za a yi mu ɗora ƙasar nan zuwa ga tudun mun tsira sai ran da Allah ya ba mu madafin iko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo yana wa'azi, Allah bai bashi a wa'azin kawai ba, sai da ya bashi daula. Saboda da daular ne zai iya. Ka duba lokacin da bai da gwamnati a hannunsa, duk abin da ya faru da shi sai Allah ya ce mishi yayi haƙuri. Amma lokacin da gwamnati ya zo hannun annabi, ya kafa daula a Madina, Allah sai ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ma wanda ake yakan su, aka ci ku tashi kurama, saboda kuna da gwamnati yanzu a hannu. To yanzu idan turawa za su yi mana wani tafka da sharri, ba zai yi su cutar da mu da malamanmu na addini ba, amma zai yi su cutar da mu da 'yan bokanmu da ba san addini ba, ko ba haka ba? To wannan ita ce matsalar da ya kamata a ce ƙasar ta tankara yanzu, ba wai rikicin ƙungiya ko kuma rikicin wani abin da ba mahimmanci bai kai wa'innan abubuwan da nake lissafa mahimmanci ba. Dan yanzu idan an samu wani ɗan iskan shugaban ya tare mulki, zai iya rushe izala gaba ɗaya ma, zai iya rushe ta kuma taro su ya iya aka iya, saboda mujrimin Allah ne.